Salamu alaikum.
Ummi, me kuma ya kawo ki? Ina wankin?
Na ajiye shi a gida.
Kin aje? To me yasa ba za ki wankin ba?
Kawai dai babanmu ne na ga yana shan wannan jiya. Sai na tambaye shi maganin me, sai ya ce maganin basir, shine na ɗauke ma ɗaya a kwali.
Babanku ne yake shan wannan shine magani? Subhanallahi. Professional. Ka subhanallahi, mai da kayan shi kamun ya gani, ba maganin basir bane.
Cewa satowa fa ne in kama abu ka ce.
To ki lallaba ki je ki mai, ba maganin basir bane wannan. Na gyaran aure ne.
To wai kai babanmu ƙarya zai min ne?
An ce miki ba maganin basir bane wannan. Kai Ummi, ke ma dai da jajibe jajibe. Ki je ki mayan mai, ki lallaba, kar ki ce mai ma kin ɗauka, ki lallaba ki kai mai, ki je ki aje cikin kwalin da kika ɗauka.
Ya rufe ɗakin shi, sai dai in yar.
Kai, inna lillahi, ki daina ɗauka yanzu. Me yasa baki wankin ba?
Kawai dai dama akwai ruwa a gidanmu, na zo nan ne dama ka taya ni, kuma da ka ƙi sai na mayar da su inda na ɗauko su.
Na shiga uku da Ummi, kai. Ummi, kafa ki je ki sha ko ki wani abu da shi, gwara ki je ki wurga shi a rafi.
Kamar ma ƙanshin zuma yake.
Ke Kar ki buɗe, kar ki sha, ki je ki yar da shi a rafi. Na san halinki da daɓa na kawo. Ki daina shiga sabgar ta ba ruwanki, ba ruwanki, dan ya ce miki maganin basir ne sai ki ƙyale shi da maganin shi.
To ai na kawo ma ne.
To yanzu dai je ki, dan Allah dan Annabi ki daina zuwa ɗakin nan, Ummi.
Ina kashe bayan isha za ka zo.
Eh. Dan Allah kar ki sake zuwa fa yau.
To.
Zo mana, Ummi. Ban san kunnen ki guda nawa bane, sai in dinga miki magana ba za ki ji ba.
To wai ba na ji ne?
Dan Allah dan Annabi ki tausaya min, ki daina zuwa ɗakin nan. Kin ji? Kin ji?
To.
To yi dariya mana, ba na so in ga fashin ki. Ok.
Sai an jima.
A zo Ummi, ranki a ɓace yake. To ba zan sai miki sweet ba in dai baki dariya. Kai, wannan yarinya ta dai Ummi na, ina son ki. Allah ya nuna mana ranar auren mu. Iye ta.